Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Ana tunanin dai Rarara ya yi wa jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari wata sabuwar waƙa wadda ake mata da laƙabi "Mu Abba Kabir shine zaɓin kowa, ala maimaita." Amma dai mai saurare, muna roƙonka da idan wannan ne zuwanka tashan nan na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Ana tunanin dai Rarara ya yi wa jam'iyyar NNPP wata sabuwar waƙar bayan da farko wadda ya fara zuwa ya yi wa wannan waƙa. Da ana tunanin ya cuci Sha'aban Sharaɗa wanda ya karɓi kuɗinsa ya mai wata waƙa. To da ya ga Sha'aban Sharaɗa ba zai samu takarar gwamnan jihar Kano ba, sai ya koma gurin Nasiru Yusuf Gawuna ya mai sabuwar waƙa. Daga nan kuma sai ya tsallaka ya koma jam'iyyar NNPP, nan ma ya yi musu wata sabuwar waƙar. Amma dai mutane suna cewa Rarara su ya mayar mahaukata. Daga wannan jam'iyyar sai wannan jam'iyyar. Shi yanzu in ka bibiyi ra'ayinsa bai zama lallai a ce a cikin jam'iyyun guda uku ba ga wadda yake yi. Amma dai an fi sa ran yana yin jam'iyyar APC. Da kuma Rarara shine baya yin jam'iyyar APC a Kano. To amma dai mutane da yawa sun nuna fushinsu da jin haushin Rarara, wanda duk inda ya yi wa mutum waƙa sai ya samu nasarar lashe zaɓe. Inda da yawa tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da ya mai waƙa, shi ma sai da ya samu nasarar lashe zaɓen. Ga shi ma Tinubu da ya yi wa shi ma waƙa, shi ma sai da ya samu damar lashe zaɓen 2023. Amma dai Rarara dai mutane da yawa suna cewa Rarara ya kamata ya gyara halinsa, don in ya shiga wani gurin tabbas Rarara zai ci ɗan banzan duka. Bayan tseko ɗin da Aisha Humaira take samu a Instagram da TikTok, ana samun tseko akan ta fito ta ce duk wani masoyinta na faɗin Najeriya gaba ɗaya da faɗin jihar Kano gaba ɗaya da ya fito ranar zaɓen 2023 ya zaɓi jam'iyyar APC, wanda ta ce in mutum zai daure, duk wani masoyinta ya daure ya je ya dangwalawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano domin ya ɗora daga inda Baba Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya. To shine daga nan kuma sai wancan ya zage ta, wancan ya ci mata mutunci. To amma Aisha Humaira ta fito ta yi bayani a kai, ta ce ita bata faɗi wannan abun ba da wani manufa, iya masoyanta ta ce. To amma shi kuma Rarara ba a Rarara mutane da yawa suna jin haushinsa. Don ko a wancan zaɓen ma mutane da yawa haka suka ce za su je har gidan Rarara su ƙona mai gida. Saboda ya yi wa Janar Muhammadu Buhari sabuwar waƙa. Amma dai ana tunanin dai Rarara wannan munafurci yake yi da zagon ƙasa. Mutane kuma suna cewa lissafi ya yi a cikin wa'annan guda ukun dole akwai wanda zai samu damar lashe zaɓen 2023 na gwamnan jihar Kano. To duk wanda ya samu damar lashe wannan zaɓe, nan gurin Rarara zai koma ya rakaɓe. Sai isa Rarara yake yi wa mutane uku wa'anda suka fito takarar gwamnonin jihar Kano gaba ɗaya. Inda mutane dai suna cewa ya damfari Sha'aban Sharaɗa, ya karɓi kuɗinsa, da ya ga ba zai ci zaɓe ba shine ya bar gurin Sha'aban Sharaɗa. Daga nan kuma sai ya koma gurin Nasiru Yusuf Gawuna. Daga nan kuma sai ya koma gurin Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. To amma dai mai saurare, labaran suna zuwan ma ne daga wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV.
Amma dai mai saurare dai muna roƙonka kar dai ka sha'afa da danna mana da alamar nan ta subscribing, wato alamar subscribing, domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaranmu akai-akai a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare.